Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan sabon bidiyon. A ci gaba da wannan channel ɗin take yi na kawo muku daɗaɗɗen application, a yau mun zo muku da wani application guda ɗaya tilo, domin ko wannan application ɗin babban application ne. Application ne wanda na tabbata da idan ka kalle shi ko kuma ka san shi zai matuƙar burge ka, za ka saka shi a cikin wayarka sannan za ka yi amfani da shi, domin kuwa mun saka shi a cikin wayarmu mun yi amfani da shi, ya matuƙar burge mu. Zan yi amfani da wannan dama in miƙa saƙon godiya ga 'yan uwa masu yi mana comment, masu yi mana like, fatan alkhairi. Mun gode, mun gode. Ubangiji Allah ya ban mu tare, Allah ya saka muku da alkhairi. Kafin mu shiga cikin bayanin wannan hamshakin application din, zan so in yi wa 'yan uwa wata tambaya guda uku wanda nake so amsa mu ita a ƙasan comment. Domin kuwa tambayoyin da zan yi sun shafi wannan hamshakin application din. Tambaya ta farko, wai me yasa mutane suka rage shiga cikin YouTube? Tambaya ta biyu, me yasa TikTok yake so ya danne YouTube? Tambaya ta uku, me yasa aka fi fifita waɗannan kafofin yaɗa zumuntan TikTok, Facebook, Instagram akan YouTube? A don haka mu shiga bayanin wannan application ɗin a taƙaice. Kaɗan daga abubuwan burgewa da wannan application ɗin ya zo da su shine, wani lokacin idan ka shiga YouTube zaka ga shorts ɗinsa yana gefe, yana ɗan baka wahala wajen dannawa. Don haka wannan application ɗin ya tanadan maka inda zaka ga shorts ɗin bidiyoyi tamkar kana cikin TikTok, kana dannawa zaka dinga ganin su, kuma yana da saurin buɗewa ba tare da ya baka matsala ba ta network. Sannan wani abun burgewa, abun da ya fi burge ni da wannan application ɗin da ya zo da shi, a wani lokacin zaka ga kana kallon YouTube, mutumin da yake maka bayani dogon bayani ne, ta iya yiwuwa darasi ne, baka so ka dinga kallo, ta iya yiwuwa kana kwance, kana so kawai ka dinga jin sa tamkar music. Application din zai baka dama idan kana jin ire-iren wannan bayanan ka danna wato ainihin bayanin sa, zaka dinga jin bayanin, sannan kuma wayar ka ta koma haka babu komai a jikin wato ainihin sikirin din wayar taka, ka ajiye ta a gefen ka, ka kwanta ka dinga jin komai da komai. Sannan abu na gaba da wannan application din ya zo da shi, a wani lokacin zaka kalli wani bidiyo wanda ya burge ka, reels ko short ko YouTube ko wani abin, wannan application din duk bidiyon da ka kalla zai adana maka shi a wani waje guda, ta yadda in kana so ka nuna abokinka ko kana so ka sake kallonsa ko kana son ka yi downloading ɗinsa, kai tsaye za ka je ka gano inda ka ajiye ko kuma inda ya ajiye maka wannan bidiyon domin yin amfanin da kake so da shi. Wannan application din ya zo da wasu abubuwa daban-daban wanda za su matuƙar burge 'yan uwa. Mu shiga cikin bidiyon don ganin yaya ake amfani da wannan application din. Ok yan uwa, idan kana so ka ɗauko wannan application din, ga link ɗinsa nan blue blue, ko kuma ka zo comment na farko. Kana zuwa comment na farko, idan ka danna zaka ga link kamar haka. In ka danna zai kai ka wani shafi da ake bayanin wannan application din da yaren Hausa a taƙaice. Bayan ka dan karanta, in ka yi ƙasa zaka ga wani waje an rubuta danna nan, kana dannawa zai kai ka inda zaka sauke wannan application din cikin sauƙi. Wannan application din da sama da mutum miliyan 50 suka ɗauko shi suke amfani da shi. Ba za mu wato matsa wajen bayaninsa ba, za mu ɗan nuna wasu abubuwa a cikin wannan application din. Da farko kana buɗe shi zai tambaye ka, zaka ce masa next kamar haka, zaka sai ce masa next kamar haka, sannan ka ce start, kai tsaye zai buɗe maka fuska tamkar ta YouTube. Idan kuka kalla daga ƙasa can ƙasa zaka ga wani waje an rubuta shorts, wato kana danna inda aka rubuta shorts zaka dinga ganin irin ƙananan bidiyoyi waɗanda aka yi, wato tamkar kana cikin Instagram ko kuma tamkar kana cikin TikTok ko kuma kana kallon irin reels misali. Ka kula zaka iya dinga kallon ka kamar haka, ka dinga jansa kamar haka, kai ta jansa kamar haka, kai ta kallon abubuwanka tamkar ba a cikin YouTube kake ba. Wannan application din yana da matuƙar kyau. Wani lokacin kuma zaka ta iya yiwuwa ka kalli bidiyo misali kamar haka. Idan ka kalli bidiyo kana so ka da ka nuna wa abokinka ko kuma kana so ka soke shi ko kuma kana so ka sake kallon sa, to wannan application din hatta reels din duka ya tara maka su a waje ɗaya, ta yadda zaka ji sauƙin kallon sa. Kawai kana zuwa nan wajen kana dannawa kamar haka, zaka ce ok, gashi nan bidiyon da na kalla nake so na sake nuna maka, ko kuma ba shi ba ne ba, ka ta iya yiwuwa wannan ne. Kawai kana zuwa zaka sake cewa a wannan ne bidiyon da nake so na nuna maka. Wannan application din ya matuƙar burge ni. Misali sai nake so in kalli wannan bidiyon, amma ta iya yiwuwa ba na so in dinga kallon sa, kawai sautin na fi so na dinga ji. Ta iya yiwuwa ina so in kwanta sautin yana da yawa ko kuma bidiyon yana da daɗewa, ina so na kwanta na gida in dinga jin sautin kawai, ko kuma ina so na dinga danna wayata kawai, zan iya kunna wannan bidiyon kamar haka, amma ba zan kalle shi ba, kawai zai zama tamkar music. Misali idan ne kamar haka, kawai zan iya yin haka. Idan na yi haka zai ci gaba da tafiya. Zan iya ma kashe wayata kamar haka. Kun ga wayata ta yi baki, amma kuma wannan bidiyon yana yin magana. Idan na da ina so in tsayar da shi kamar haka, zai nuna min tamkar music.
Wannan application din zai taimaka maka ya kashe wayarka ko kuma ya kashe.
Idan ina so kuma in tsayar da shi kamar haka, zai nuna min tamkar music. Kun gan shi a nan wajen, kawai ina dannawa kamar haka, wannan bidiyon zai tsaya, wanda YouTube ba shi da wannan abun, amma wannan application din ya zo da shi. Don haka yan uwa, ya kamata a ɗauko wannan application din, ya zo da wasu abubuwan wanda na tabbatar da za su burge yan uwa a cikin wannan application. Lokacin kuma kana so ka kalli wani bidiyon misali, sannan kuma kana so ka danna wayarka, kawai zaka iya yi mai haka. In kai mai haka kamar haka, kawai zaka zo ka fita daga nan cikin wayarka, zaka iya shiga WhatsApp ɗinka, ba abin da ya dame ka. Duk abin da zaka dinga danna, ka dinga jansa, kana kalla, kana kwatanta abin da ake koya maka. Misali, ya ce ka yi kaza, za ka yi kaza, ya ce na yi kaza, zan yi kaza. Wannan application ɗin ya zo da abubuwa wanda na tabbatar da su burge yan uwa. Duka duka a nan bidiyon namu zai tsaya. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta da danna masa alamar like, daga bisani kai mana share zuwa groups domin yan uwanka su gani su amfana. Mun gode.